Allah sauka. Bari mu je wajen ɗan uwan ɗayan. In ba ku manta ba, a wannan mimbari na sha magana akan shugaban Izalan Jos. Waɗansu suna ganin kamar cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne. Ta yanzu maganganun da na akan sun tabbata ko ba su tabbata ba? Akwai abin da na faɗa bai tabbata ba? Ni ma'aunin da na auna shi a maganganunsa uku, shi na auna shi da su, da ayyukansa guda uku. Na ɗaya, lokacin da ya ɗebi magoya bayansa ya saba ma al'ummar musulmi, ya je sallan idi aka kashe su. Na biyu, lokacin da corona ta zo, irin maganganun da ya faɗa kan corona. Na uku, kan muslim muslim. Wala idan ka bi shi, ko dai ka ce shin bai fahimta ne, ko ƙwaƙwalwan akwai wani matsala, ko kuma bai rayuwa, bai san zamanin da yake rayuwa ba ne. Amma ni in na ɗora masa laifi, nakan ɗora wa malaman da suke tare da shi, su ne manyan masu laifi. Kun san dalili? Ban sani ba. La'alla ko suna zama da shi, suna gaya masa gaskiya, shi ne baya ɗauka. To mu ɗauka eh sun zauna da shi, sun gaya masa gaskiya bai ɗauka ba. Me ya kamata su yi? Su barranta, su barranta da shi. Amma kuna nan kuna bin sa, to wani uzuri za ku ba mu? Wani uzuri za ku bai wa Allah ma? Mutum yana taɓar gaza, yana abu ba daidai ba. Akwai wanda aka ce a bi shi akan sabon Allah? La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah. Ba wanda da ake kan sabon Allah. Amma kun zuba masa idanu, bakinsa bai da birki, komai faɗa yake yi, har abin da zai jawo masa zagi, ya jawo musulunci zagi, yin yake. Yau har 'yan TikTok sun zo suna zaginsa, karuwai sun zo suna zaginsa, 'yan daudu suna zaginsa. Zagin da ake masa ba ya mana daɗi, amma wa ya jawo? Shi ya jawo. Da bakinsa bai da birki. Akan zo a bashi labarai, labaran wasu ma ba su tabbata ba, ya zo ɗora kai. Ba daidai ba ne wannan. A halin da talaka yake ciki, kai ko ba ma wannan halin ba ma, wallahi ba aikin malami ne kare wani ɗan siyasa ba, ba aikin ka ba ne. Kai spokesman ɗinsa ne? Yana da spokesman, ya je kare shi. Eh, ba laifi ka ba da goyon baya gare shi, amma ka fito ka kare shi. A an masa sharri, an masa kaza, ba ruwanka wannan, bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. Tun da nake kun taɓa jira kare wani ɗan siyasa a nan? Wallahi ban taɓa kare wani ɗan siyasa ba. Amma zan iya ce ayyuwa ne, kyakkyawan zaton nake masa. Amma duk abin da ya ɗebo shi da kansa bakinsa, ba ruwana da shi, ni ba ni mai kare shi ba. Ce an masa sharri, an masa ƙarya, an masa kaza. Ha, in an masa sharri ne mai kare shi? Ba 'yan siyasa 'yan uwansa? Ba 'yan siyasa 'yan uwansa masu mai da raddi irin nasu? Su ma suna mai da raddi. Akwai spokesman. To su ba mai aikin su? Malami kai naka zo kana ce a ƙarya aka yi masa, kaza aka yi masa. A hankali irin naka kai wannan ya dace? Ba ruwanka. Su je can su yi ta abin nan su. Kana da nasiya, je ka same shi kawai kai masa, wannan daidai ne. Je kai masa nasiya, wannan yana da kyau. Dama nasiya ko mu da muke akan mimbari ai mun gaya muku dalili, ko mun faɗa ba? Muka ce in shugaba ya buɗe ƙofarsa a je a yi masa, huwa afdal wa hasan, shi yafi. Amma in ya toshe ƙofarsa ba, sai mu yi shiru, sai mu faɗa a mimbari, saƙon ya kai masa ta wani guri. Ko ba shi kenan ba? Mu da mu kiliya take, ba zigza a ciki. Saboda haka nan ni magoya ba sa suna da laifi. Aka yi ta tumurmursa sunna, suka yi shiru abinsu, suna ta biyayya. Malam ne ya ce, malam ne ya ce, malam ne ya ce. Malam ya ce wahayi ne? Wahayi ne? In malam ya kuskure sai a ta da shi, a ta da shi, a nusar da shi. In ya ƙi sai a barranta, ƙyale shi, ko ku cire shi, ku yi impeachment ɗinsa, ku ɗauko wani ku saka. Amma ina?
To wai kaje wani ya ce taken ƙungiyar nasu ma wai la da'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla, ba a biyayya ga wanda bai bi Allah. To ya kai aka karya wannan taken. Saboda haka ni wanda yake faruwa na gani kuskure ne babba a tafiyar. A tafiyar kuma matasa sun fara gane inda aka sa gaba. A matasa suna ganewa. Ina da labarai masu yawa, sai dai nan ba wurin yin su ba ne. Kun san likulli maqalin makan. Kowane guri akwai magana ta dace da shi. To bari mu je na ƙarshen wadda kuma shine za mu baje koli. Huɗubar tamu ta yau ba shine za mu je. Bari mu fara da ayan Qur'ani. Duk akan ta zan yi ɗore. Idan mutum ya koma suratul Tauba, in ba na manta ba, Allah ya ce, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la yazakkarun. Allah, wala hum yazakkarun. Allah ya ce su masu ɓarna, maɓarnata, ba za su tsaya su yi dubi su yi tunani ba. Kowace shekara sai an auka musu da wata fitina, ko sau ɗaya ko sau biyu. Amma duk da haka sun ƙi su tuba, sun ƙi su azantu. 'Yan maulidi, 'yan maulidi a wannan zamanin su ne. Bara waccar lokacin da Air Bomber, jirgin mayaƙa, ya ƙwace, ya zo ya daki 'yan maulidi, aka kashe wajen mutum ƙalla kusan 500, haka ne? Mata da maza. A lokacin 'yan bidi'a da 'yan maja suka fita suna ba su kariya cewa sun yi shahada, na ce a ƙarya ne, ba shahada ba ce. Suka dinga zagi na, na ce musu wannan fa jarrabawa ce ma aka yi musu. Na ce jarrabawa ce, don guri ne na saɓon Allah. Mata da maza ake fito ake rawa har 11 dare. Kai, wasu ma cewa suka yi sojojin nan kafirai ne, maƙiya musulunci ne, sun yi da gangan ne. Ko ba su faɗa ba? To yanzu gashi bana a hanyar Kaduna, zan sami naka, an ɗauko 'yan maulidi mutum wajen kusan 70, 'yan gari ɗaya, 'yan ƙauye ɗaya, maza da mata aka cakuɗa, za a je wani gari maulidi. Allah ya turo mai tirela ya zo ya bangaje su. Maganan da ake yanzu mutum 51 suka mutu. 51. 41 sun rasu, aka ƙara mutum uku, 51. Aka ƙara mutum menene? 51, 41 aka ce suka mutu, sai ga mutum bakwai ne ko takwas sun biyo baya. A taƙaice da wajen 51 yanzu suka mutu. To, idan wancan sojoji an ce da gangan suka yi, shi ma wannan direban da gangan ya yi? Don yana ƙin 'yan maulidi? Kuma ai da shi ma direban ya mutu. Akwai mai hankalin da zai sa ɗaki, ya sa wuta ma ɗaki yana ciki? Wai mai hankali yana cikin ɗaki ya sa wuta? Shi direban ya kai hari ma 'yan maulidi, shi ma ya mutu? Wannan saƙo ne daga wurin Allah, jarrabawa ne daga wurin Allah a nuna musu abin da suke ɓarna ce. Na sha faɗa a wannan guri, Allah shine shaida, ce wallahi a zamanin nan ba wata shegiyar bid'a da take wulaƙanta addinin musulunci, take so ta mai da shi kaman kafurci irin bid'a maulidi. Domin duk wani iskanci da ake yi a cikinsa ake da kuma sunan addini. Kai, abin da waɗanda ba musulmi ba suke yi, har muke ƙalubalantansu na rawa da kaɗe-kaɗe da haɗuwa da mata. Yanzu idan ana maulidi mun isa mu ƙalubalance su? Me suke yi wadda musulmi mu ba su yi ba? Ka gaya mu abu ɗaya wadda ake a ranar maulidi, a ranar Kirsimeti ba a yinsa ko a coci ba a yinsa, gaya mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maulidi faɗa yake da musulunci. In kun ɗauki bid'an nan ƙarama ne, wallahi ku ƙara mata girma. Faɗa ne da musulunci yanzu ƙarara.
Nan dan das, nan nan das. Idan ana maulidi, kun san har matan aure fita suke suna rawa? Das nan ga ta nan. A Jos ma haka ko? A nan Bauchi ma haka ko? To. To. Don Allah mai Qur'ani ya faɗa game da mata, wa qarna fi buyutikunna. Allah ce mata su zauna a gidajensu. Su zauna a gidajensu. A fito mace tana rawa, tana karerewa a cikin maza a wuni da sunan addini. Wannan wani irin addini ne wannan? Kuma su 'yan bid'an nan malamansu sun ƙi su ja musu kunne su nuna abin da ake ba daidai, saboda in sun yi haka armashin abun zai ragu kuma ya mutu. Su kuma maulidi nan hanya ne na business samun kuɗi. Kai, wani ya ce min an ba shinkafa ta kai buhu 700, shanu ya kai 25. Shinkafa nan aka ba da ita, bakin da suke zuwa kana jin duda a basu? Shanun da ake bayarwa bakin suke zuwa duda a yanka musu? To waɗannan malamai saboda roman da suke samu wannan shegiyar bid'a ta maulidi, wala ba za ta taɓa jan kunnen yaran nan su hana su irin barna da suke wa musulunci, ba za ta taɓa ba. Saboda su hanyar samun su ne, hanyar cin kuɗin su ne, shagon su ne. Waye zai gina shago kuma ya bari a zuwa a sa masa wuta? To mu yanzu shagon ne muke sa masa wuta, yasa suke zagin mu. Ko ba ne? Shagon nasu muke sa masa wuta, yasa suke zagin mu. In mun ce maulidi bid'a ne, su ce mu makiya annabi ne, su ne masoya annabi. Kana saba ma manzon Allah, kana saba ma Allah, amma dan baka da kunya ka buɗe baki ka ce kai masoyin annabi ne, dan baka da kunya. Da wannan rashin kunya ce wallahi. Law kana hubbuka sadiqan la da'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. Da kana son manzala da ka bi sunnarsa, ka saba masa, ka ce kana bin sunna. Bara an muku, bana an muku. Kai, a nan ma daga hanyar Jizma zuwa nan wadansu Bauchi sun mutu, hatsarin mota, 'yan maulidin. Haka ake jarraban su, sun kin wasu bari. Har wani mahaukaci daga cikin yana cewa duk abu Idris, duk abin da aka faɗa ba za mu bari ba, kar ku bari. Ai wuta tana nan, wuta ma ba za ta bari ba, kabari ba zai bari ba, mutuwa ba za ta bari ba. Ku ci gaba da saban Allah, kuna kina ana saba ma Allah da sunan addini. Duk wannan tsiyar da suke yi, ai sun san manzo Allah bai yi ba. Ko yayi wannan zaga garin, ko ya ce a zaga, ko ya haɗuwan mata da maza, Allah sun sani. Allah sun sani, ba wanda bai sani ba. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, sun sani, Allah sun sani. Haka wancan shekara da aka ce sojoji sun yi da gangan a faɗa da musulunci ne, faɗa da kaza da kaza, faɗa, to yanzu wannan shi ma direban faɗa da musulunci ne? Shi ma direban tirela ɗin da ya murƙushe su, shi ma faɗa da musulunci ne? Wai kowane irin daƙiƙai ne in an jarrabe kuma ba kwa ganewa. Wallahi duk mai hankali in Allah ya jarrabe shi ɗaya aka ƙara na biyu, ya kamata ya zauna ya tunani. Magabatan wanda suka je yaƙi ɗaya biyu su ci nasara ba, sun yi tunani, suka ce ko akwai wata suna da muka saba mata ne, kuma suka gano suna suka gyara, suka je suka ci nasara. Amma ku duk shekara sai Allah ya auka muku hatsari. Kuma yanzu ga magana ta tabbata, sai iyaka na budu wa iyaka nasta'in, ko bata tabbata ba? Maulidin wada su je manzon Allah ba ka suka faɗa ba? Me yasa manzon Allah bai fite kare su ba? A a a, me yasa? Kenan ba shi ba, lokacin da ƴan maulida su tafi Senegal aka fito aka harbe su, me yasa Inyasu bai fito kare su ba? Magana ta tabbata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba mai taimako sai Allah shi kadai. Annabi baya taimako, manzani ba sa taimako, lai ba sa yi. Magana ta tabbata, yasa nace magana ta gaskiya ko ba daɗe ko ba jima sai ta tabbata. Yanzu ta nuna Annabi Muhammadu in ka shiga musiba ba tsamar da kai. Ko bai tabbata ba? To in ta tabbata, tunda wajen maulidin sa da aje kuma soyayyarsa ne, me yasa bai fito kare su ba? Me yasa? Kamar yadda Inyasi da iya fitowa ya kare masu zuwa kabarinsa bautansa ba, a Burkina Faso aka harbe su, me yasa bai fito kare su ba? In ya isa. Haka duk wannan karerayi ne kawai, ba mai kare ka sai Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu la kuma huwa maulana.
Ba mu da wani maula sai shi, ba wani shehin da mu ce masa maulana maulana, babu shi. Bai isa ba. Babu shi. Allahu maulana kuma wallahu maulal mu'minina. An fahimci wannan tauhidi? Ba mai taimakawa in an shiga musiba sai Allah, ba mai tsamar da kai in ka shiga bala'i sai Allah. Annabawa ba za su iya ba, mala'iku ba za su iya ba, aljanu ba za su iya ba, waliyai ba za su iya ba, mala'iku ba za su iya ba. Inyasi ba zai iya ba, Tijjani ba zai iya ba, Abdulkadir ba zai iya ba, Dan Fodiyo ba zai iya ba, manzon Allah ba zai iya ba. Ina shi ne gaskiyar magana. Ku je ku juya magana. Kurkukun yana nan, nima ina nan. Yawa, nima ina nan. Yawa, ku je ku juya ta. Yawa. Kun san dama magana ta tauhidi dole sai an yi gwagwarmaya, dole ne. Yawa, dole sai an yi gwagwarmaya. Yawwa. Saboda haka ba mai taimakawa sai Allah. Annabawa ba za su iya ba, manzanni ba za su iya ba, mala'iku ba za su iya ba, aljanu ba za su iya ba, waliyai ba za su iya ba. Sai gagara badau. Me za a yi dole? Alƙaharu, aljabbaru, alwaliyu, alhakamu, al'aliyu, as-samadu. Allah shi kaɗai ne kawai. Allah shi kaɗai ne. Yawwa. Manzo Allah ya ce wa iza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa ka roƙi wa Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi agaji ko gudumawa ka nema ga Allah. Manzo Allah bai taɓa cewa ka nema gare ni ba, shi ma wurin Allah yake nema. Shi ma wurin Allah yake nema. Sai za da aka je yaƙin Badar, first battle, ya daga hannun sai yana addu'a har mayafinsa yana faɗuwa. Abubakar ya zo ya ce manzo Allah ka tashi mana, ai Allah naka ya ji. Allah naka ya ji a yaƙin Badar. To sai ya manzo Allah ya roki kansa. Saboda nan matsalan ƙasarmu ko matsalar duniya yanzu, 'yan bid'a sun cika duniya, suna ta ɓarna da sunan karantarwa. Allah sun cika bid'a, suna ɓata mutane aƙida, suna ɓata mutane tauhidi da sunan waliyai, da sunan son annabi. Waɗannan makaman da su ne suke ɓata mana addininmu na musulunci. Ya zo gau fariƙal, kamar yadda manzo Allah ce taraktukum ala mahajjatil bayda lailuha kana hariha la yazigu anha illa halik. Sai Allah ce na bar muku akan hanya talai talai fariƙal, ba datti, ba bid'a, ba shirka. Manzo Allah ce ba wanda zai bar wani hanya sai bacacce halakakke. Ta yanzu batattu halakakku sun zo sun bata mutane tauhidi, har mutane ba san Allah ba, ba sa bambance waye Allah waye manzon Allah. Wasu ma wani ma ɗauka ma Allah da manzon Allah daidai suke, ko ba ka ba ne? Wasu sun ɗauka ma duk aikin da Allah yake manzon Allah yana yi. Kai akwai wani bidiya ma da ya ce duk abin da zai zo in ba manzon Allah ya bashi shi ba so. Ba yana nan bidiyon yana nan yana ce ko Allah dai bashi baya so, yayi manzon Allah yake so. Allah sauwaka, Allah sauwaka. So ƴan maulidi kun ga musiba da ta auka muku. Ga na Kaduna, duk a Kaduna ma ke faruwa, duk jihar Kaduna ne. Da na baran da duk jihar Kaduna ne. Ka san ba jihar da ƴan bidi'a suka samu ɗaurewan gindi irin Kaduna. Ƴan shi'a can, ƴan mai ne can, ƴan menene can. Sai sa ra'asul jarima ma ya tayi tafsiri can yake tarewa. Can yake tarewa. Har masallaci yana da shi a gurin. Ana ta yaɗa shirka da bid'a. Yaɗa shirka da bid'a. Sai Allah ke auka musu da musiba da bala'i. Kai rikicin addinin ƙasar nan ma a Kaduna ya fara tashi. A Zangon Kataf. Ko ba daga ce ya fara tashi ba ne? Ba san rikicin addini sai daga Kaduna. Su ne. Kuma can ne inda interfaith ta yi katutu. Kaga ana maulidi da fasto. Ana maulidi da fasto. Mu daga nesa su yi haƙuri, an ɗauke wuta ne. Kamar yadda nake faɗa shine cewa Kaduna hatta interfaith a nan ta yi katutu. Za ka ga fasto ya je ana maulidi da shi. Kaga malami ko limami ya je coci. Ana son a haɗa musulunci da kiristanci ya zama abu ɗaya, one religion, unity of religion. Wannan barna ce, wallahi barna ce. Kai wani yake mun taɗi ya ce maulidin bana wani bawan Allah yana da shagonsa babba, wani alhaji ne, ba sai na faɗi garin ba, ba sai na faɗi gurin ba. Yana da shagonsa babba. Shi baya iddayin shi ko yana bin sunna, a shi dai mai kuɗi ne da shagonsa. Sai maulidi suka ce ba su kofan shagonsa da ke akwai wuta za su biƙonsu su yi maulidi. Ya ce su zo su yi, ya ba su. Bayan ya ba su ya ce abin da shi da kansa yake ba ce abin da ya ba shi mamaki, Da aka zo aka haɗu mata da maza ana karerewa. Ya ce can wajen 11 dare sai ga kiristocin gurin su ma sun fito, mata da maza. Sai suka zo ka shiga, aka dinga yi, aka dinga yi, aka dinga yi, aka gama cashewa. Ya ce da gari ya waye sai kiristocin nan suka zo suka same suka ce, kai Alhaji, mun zo maka godiya ne. Ai da ana irin haka muna haɗuwa, kaga ba fada tsakaninmu. To, kun gani? Kun gani? In ce kun gani? Ce wallahi wani abin da ya bashi mamaki kenan. Ya ce shi da kansa da ya ga wani, ce wallahi ya san wani abu bai da alaka da addini, iskanci ne kawai. Bai da alaka da addini. Yanzu dubi, akwai wani malamin Sagiru, akwai wani bidiyo da ka turo mini. Ai ban iya kallon sa ba. Na iskanci. Wallahi ni ban iya kalla ba. Ina fara gani na kawar. 'Yan maulidin bana. Ma kai, Allah ya sauwaka. Wallahi mutanen nan, in Allah bai musu ruwan bam ma daga sama ba, wallahi sun yi sa'a. Domin ba abu mai takaici kamar ka ɓata addini da kuma sunan wai addini kake yi. Su ba addini suke ɓatawa, amma kuma cewa mai addini suke. Kai, akwai wani waƙa da aka turo mini. Wai mata ne ba aka saka suke rawa, suna ce maulidi gidan daɗi, ga rawa ga lada. Da Allah rawa a ba da lada, rawa. Sai za ka ga mata nan suke gwangwaje a abunsu saboda mai wai su lada suke samu. Kuma wannan duk sharrin bidi'a ne da 'yan bidi'a. Allah su ne. Sharrin bidi'a ne da 'yan bidi'a. Sun ɓata addinin nan. Sun wautar da wawaye jahilai. Sun ki suna musu gaskiya. Sun ki suna musu me addini me ba addini ba. An cuɗa ƙarya da gaskiya. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu wani accident ga wannan ba Allah yake ce mu a nan kusa da turun nan ma. Wani direban ya ɗauko 'yan maulidi ya zo ya shiga gindin trailer. Naman sama yadda aka bambare. Trailer ma tana fake ne. Shi ya taho yana bacci. Yana bacci ya zo kawai ya shiga.
Mutum uku ne ma suka mutu.
Kaji, mutum uku suka mutu a nan gashi, 'yan maulidi.
Kuma duk 'yan dangi ɗaya ne.
'Yan dangi ɗaya. Wancan garin da suka mutu akwai mutumin da 'ya'yansa bakwai, matansa biyu sun mutu, shi kaɗai rage. Wanda su je can maulidin. Kaga shi ma baɗin ana maulidi shi ma sai ya je shi. Shi ma ya je, in otun, oduna. Ku ci gaba da sabon Allah da sunan addini, ku ci gaba. Mu dai haƙƙinmu ne mu gaya muku. Ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zo ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya, in ji Sa'adu Zungur. Ku yi dariya, ku zage mu, ku yi katu ɗinmu, ku je ku yi tayi wallahi. Ko oho, kana shi dutse, in dai ni ne. Kai tayi. Amma wallahi ba za mu daina faɗan gaskiya ba, sai dai da aran numfashin da Allah ya ba mu ya karɓi kayansa, to wannan ko shikenan, 'yan baya sai su zo su yi.